لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda muke tura saƙon godiyarmu. Bayan mun bayar da tukuici, muna aika saƙon godiya zuwa ga ɗan uwa Malam Asadu. Alhamdulillah, muna ƙara yi wa jama'a barka da taya su murnan dawowar malam hutun sallah. Jiya malam ya dawo daga hutun sallah, kuma alhamdulillahi ya gabatar da karatu halka biyu jiya. Duk da abun murna ne ƙwarai da gaske, sai dai kuma abin takaici ne ta ɓangare ɗaya. Ɓangaren takaicin shine, asali kun san cewa malam ya sa littafi ne zai karanta, amma kuma kasancewar muna wa malam katsalandan in yayi aiko kyauta mu ɗan yi tukuici, wannan ta sa malam yake ɗan samun rikici, sai zama littafin da ke gaban shi ma ya bari ya koma ya wace ya wace. Wannan ta sanya lokacin da muka ɗan bashi hutu da azumi, muka shiga wasu zaruffan saboda azumi, sai ya samu sukuni ya karanta littafi. Amma jin mun dawo da karatunmu, to malam fa jiya sai ya bazama, saboda akwai wani abu idan ba ku manta ba, ya yi wani kirari cewa yaran nan da suka fara raddi sun taho fuku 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 fuku, amma fa duk sun dudduke sun gudu. Sai har ma wani ya ɗan yi ƙoƙari, shi ya ɗan dage ya jima yana yi, amma shi ma ya dudduke ya gudu. Sai ma ce wallahi ba za su dawo ba, ai walai su raji'ina ila qitalin, yayi isa shahadi da baitin Shu Abdullahi Gwandu. Malam yayi kirari sosai har ya ce a je a tambayi yaran Ahmad Gumi lokacin da ya fada su raddi raddi ko 10 nawa ya ce ya musu, ai ba su dawo ba. Yace kuma wallahi ko gobe suka dawo zai koma. Ce sannan a tambayi Abdul Jabbar, ya ce tun da yayi karatu, ya ce da na bai wani raddi so ɗaya fa, ya ce har yau fa wallahi bai dawo. Yace to su ma waɗannan yaran da suka duduke, ce wallahi ba za su dawo ba. To ina ganin malam ya kamata sai fito ya ba jama'a haƙuri, dan yayi gaggawar hukuncin akan abin da ba da ilimin shi. Ai lokacin da muka fara ba shawara muka mar ba, da muka bari ba shawara muka bar ba, kuma ban yi waya da shi wani ce na fa daina har abada. Sai ya zo kawai ya yi gaban kanshi daga cewa na ɗau hutun sallah, sai ya ɗauka wai wata barazana ce ko an tsorata, sai ya rantse ce ba za mu dawo ba. Malam, wannan kure ne, ka daina gaggawa. Da ka yi shiru yanzu da asirinka ya rubu, amma yanzu ka zo ka yi barazanar ba za a dawo ba, za a dawo, kuma an dawo. Ni wallahi ni ne wannan barazanar ba zan ƙara karatu ba kuma sai in daina. To ai ya zama abin nawa ya koma buge-buge, in yi alkawari irin wannan, in yi cika baki irin wannan, kuma in zo in ji kunya a bainar jama'a. Kai, wannan abun akwai tashar da hankali a cikin abin da malam. To shawara shi yasa kullum malam ban gushe ba ina baka shawara, duk abin da zaka riƙa yi ka riƙa tarkizi, ka riƙa tabbatarwa. Yin magana haka ashwa'iyyan wallahi baya maka. Kuma kamar yadda na faɗa jiya, na ce in an bi dagan nan za a fahimci ba wai gaskiya ba malamin nan yake nema, kawai jidali yake nema, kuma so ne yake dole wai shi sai an shaide shi da cewa yayi jayayya da wani ya ci nasara, yayi jayayya da wani ya ci nasara, saboda shi kaɗai yake kan gaskiya. Duk wani wanda ba shi ba in yi magana akwai kuskure a cikin maganar shi, zai zo ya nuna wancan bawan Allah kuskure shi, amma shi bai yadda yana da kuskure ba dan ya ki amsan nashi. To ya za a yi rayuwa haka? Haka ramakalla, kana da isma ne ya zama kai ka yadda kowa yana da kuskure ko zaka iya kama kuskuren shi, amma kai baka da kuskure. Kullum in aka yi daga kai ne a sama, kullum in aka yi dama sai ka ce kai ne aluja. Ba aka ramakalla. So wannan shine abin da nake so in yi magana akai. Daga cikin abubuwan da ya yi magana, ganin mun tafi, ya zo da wata barazana, ai wallahi sun zo sun kawo ta rubabbiyar hujja wai akan maganar Baqiyatu bin Walid.
Sun ɗauka sun ƙure hujjarsu, sun ƙure hujjarsu. Ai ko malam yaya da na yayume su na kawo duka akan hujjar ne kace kace da ita, ai sun dudduke sun gudu. Ba ka kalla kai, wallahi ka san ban yi kama da waɗanda za su dudduke maka ba. Dalili ba dan na kai ka ilimi ba, a'a, da karantar ilimi na, amma ina kan gaskiya. Alhamdulillah, shukran la fakhran. Dalili da yasa nace ina kan gaskiya, saboda duk abin da zan faɗa sai na tabbatar da me na faɗa, kuma sai na tabbatar me dogaro na. Shi ya sanya lokacin da ka fara wasan kura da mutane, ka zo ka ce a kawo kitabu wa sunna, muka zo kitabu wa sunna. Ka dawo ka ce a koma maganar magabata, muka dawo maganar magabata. Dan me? Saboda abin da duk aka gina shi akan gaskiya ba a jin tsoro ko kaɗan. Wannan ba buƙata ba ce na tara manya-manyan littattafai a nuna ana da ilimi, in ma ana da shi ɗin kenan. Dan ni da awan cewa kana da ilimi zato ne, kuma ba kai ya kamata ka nuna mutane cewa kayi karatu kaza, kayi karatu kaza ba. Wannan duk rajaman bilgaibi ne. Ka bari mutane su shaide ka mana in sun ji karatunka. So da haka ya zo yayi ta magana akan Baqiyatu bin Walid, yayi wane ne, yayi wane ne, sai ya zo ce wai a Bukhari ko a Muslim babu hadisin Baqiyatu ko ɗaya. Bukhari ko Muslim babu wanda ya ruwaya daga Baqiya. Dan na faɗa na ce akwai hadisin shi a cikin Ihdas Sahihaini, a cikin ɗaya daga cikin littattafan da aka yi imani da ingancinsu a littattafan hadisi na Ahlus Sunna wal Jama'a, ba kaman Bukhari da Muslim. Nace to akwai hadisin Baqiyatu bin Walid. Malam sai ce ƙarya ne a iya binciken shi. To a iya binciken ka malam, ka daina ƙaryata abin da ya takaita kan ilimin ka, dan bayan ilimin ka akwai ilimi da yawa. Kuma faɗin cewa ka yi tahaddi, ka yi tahaddi, duk wanda ya ce a Bukhari ko a Muslim akwai hadisin Baqiyatu bin Walid ya kawo. Wannan shi ke nuna wa duniya baka karanta hadisin ba, ko kuma idan ka karanta baka gane mazajen. Amma tun da ka ce babu, yanzu idan na kawo, me kai kenan? Jama'a ku tambaye shi, ya ce babu hadisin Baqiyatu a Bukhari ko a Muslim. Malam, idan na kawo, me kai kenan? Ƙarya ka yi da ka ce babu kuma aka samu? Ko kuma jahilci ka nuna, baka san cewa babu ba, baka san cewa akwai ba sai ka ce babu? Babu na uku cikin wannan ɗayan biyun. Ɗayan biyu ne amsar, babu na uku. In ma dai malam ya ɗan yi magana ba daidai ba, afuwan, na faɗi kalman ƙarya, bai dace in faɗi wannan kalma ba. Don Allah ina nema malam ya yafe ni da sauran duk masu saurare, kuma ina roƙo Allah ya riƙa yi wa harshe na linzami. Dan adam ko da lokaci yana iya yin kuskure. Kalmar ba ta yi daɗi ba, a yi haƙuri, ban so na faɗi wannan kalmar ba. A malam dai ala ayyi halin, duk abin da ma za a ce a ce, amma dai hadisin Baqiyatu akwai shi a Muslim, ko dai babu shi a Bukhari, akwai shi a Muslim ko? Amma gashi, ka je ka duba a Muslim, hadisi mai lamba ta 3587, 3587 a Muslim, a cikin Kitabun Nikahi a Muslim, a babul amri bi ijabati da'i ila da'awati. Ga hadisin Imam Muslim ya ce: haddathani Ishaq ibn Mansur, haddathani Isa ibn al-Munzir, haddathana Baqiyatu. To kila malam ya ɗauka ba Baqiyatu bin Walid ba ne. To ka je ka bi a shurah na Muslim, sai ka ga wani baqiya ne wannan. Gata malam, ka je ka bi, ka je ka bi, sai ka ga wani baqiya ne. Baqiyatu bin Walid ne aka rauka Allah. Na dan baka assignment, na san za a dan bazama ayi ƙoƙari a sake dawo wannan kadiyar. Dan kai zaton ka ka kashe ta ko, zan tsokalo ma ita, ka sake ta dota, ka ga yadda ake wasa da ilimi a gurin. Ka sake ta dota, zaton ka ka kashe ta. Ina so in faɗa ma bahasin da wani ɗan uwa mai yin comment yayi maka, ya ɗan nabbahar da kai cewa wannan Baqiyatu ɗin fa wasu sun yi magana akan shi, mudallisi ne, kaza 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 kaza. Sai ka bazama ka je kayo bahasi, ka ɗauka ka kashe matsalar da bahasin ka. Ai baka kashe ta ga ta malam, a wurinka ta mutu, amma a wurin malaman ilimi bata mutu ba. Ina so ka sake dawo da wannan dagar in ka isa, sai mu yi wasan kura da kai a wannan tsakanin, sai duniya malaman cikinsu, ba masu bin ka ido rufa ba, irin waɗanda suke bin ka famata arada fala irada ta ba'da hafa khiyaruhu tallahi zaka khiyari, a ba irin su ba, ba irin masu maka wannan biyayya ba, masu ilimin cikin ku za su kalli kadiyar da za mu tattauna da kai. Dan wasan da kai kana cewa wasu suna lagawo, ni ba zan ce kai lagawo ba, amma dai ka dan nuna ƙarancin bahasi. Sai ce haddasana Baqiyatu, haddasana Zubaidi, an Nafi'in, an Ibn Umar qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man du'iya ila irsin aw nahwihi falyujib. Muslim ya ruwaito shi hadisi mai lamba 3587 daga a isnadin hadisin da Baqiyatu bin Walidin da kace kakab babu hadisin shi Bukhari ko Muslim. Allah ya sauke. So irin wannan barazanar ne nake so malam ya daina, dan ba ta da wani amfani. Ka zo ka yi karatu kawai kuma ka riƙa cewa iya abin da ka sani, amma ka daina tahaddi. Dan malaman da suke cewa babu kaza malamai ne fa da suka yi ilimi da ma'anar ilimi, ba malamai ne da za su ruga da gudu shan Google ba, su dan bincika matsala a Google, su dan bi ta sama-sama, su zo sai su yi muhadara. Dalili saboda sun san masu sauraron nasu wala Allah ko Google din masu ba su da ido su iya yin almajirci a gurin shi. Dan yanzu almajiran she Google sun fara yin yawa. To masu yi wa mas'ala ta hadisi ce babu kaza malamai ne da ma'anan malamai, ba almajiran she Google ba, almajiran malaman ilimi, ba almajiran she Google ba. Wannan kenan. A gurguje, jiya malam ya ruɗe da yawa, ya yi tafa gamiya pap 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 pap. Allahu akbar. Akan maganar mun yi magana akan wahabiyya da ya zo ya tsarkake a karatun shi mai halka, a karatun shi na halka na 59 da na halka na 61 da na halka na 63 da na halka na 64 a karatuttukan baya waɗanda suka gabata. Wanda yake so ya koma ya bi su, domin ina ga a karatun halka na 61 ɗin nan ayoyi yayi ta kawowa na nuna cewa ai a danganta kama da wahabiyya alheri ne saboda sunan Allah ne alwahabu. Yayi ta kawowa, yayi ta kawowa. Amma abun mamaki, jiya da muka zo mai ta inda bai yi zaton za mu zo ba, shine a yakan faɗi wani magana, jiya ma ya faɗa, wai in za a kawo hujja a daina dubara, a kawo hujja gangariya, kar a kawo dubara. Ya faɗi sharuɗa, in za ka kawo, ka kawo ta da aya da hadisi, ko kuma in ma ka kawo aya da hadisi ka tabbata ba a fahimtar ka ba, a fahimtar magabata, sannan kar ka sa dubara. To kai yanzu sai ka sa dubara, wai duk duniya babu wani mutum da ake cewa ba wahabi, wai baka yadda ba ma wai akwai wahabiya, wai wasu ne suka sanya muku sunan. To da suka sanya muku sunan, kun amsa ko ba ku amsa ba? Shine abin tambaya. Idan ka ce mun ba ku amsa ba, to menene dalilin ka na kare wannan sunan na wahabiyanci da kake ta yi da ayoyin da ba su da alaƙa da maudu'in kwata-kwata? Kwata-kwata ba su da alaƙa da maudu'in. Na ɗaya kenan. Na biyu, har ka kawo baitin ɗan uwanku na Sudan wanda yake cewa in kana tabi'a Ahmadin, in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiban, a menene falyashhadul aqwa, menene, na manta baitin tunda ba kayan mu ba ne dama ko. Wai idan mai bin annabi shine wahabiya, to ku shaida ni ba wahabiya ne. Wato kun mai da bin annabi shine wahabiyanci. Saboda kun yarda duk wanda ya bi annabi ya zo ba wahabiya. Shi sa wancan ya ce duk mai bin annabi shine ba wahabiya, to ni ba wahabiya ne. Haba malam. So za mu diba wannan. So da muka zo maka da maganganu yanzu jiya sai ka zo babu wani wanda ya ce mu wahabiyawa ne. Haba akramakallah. A ji tsoron Allah, a riƙa jin kunyan mutane, a daina tubkawa ana warwarewa. Kuma zancen da kake cewa wai ana dubara, ana dubara, wannan abun kunya ne. Ga dubara nan ka daddanne a tare da kai, eh? Amma kana wai mutane suna wai dubara, dubara, dubara. Ko kuwa abin da kake so kai an tashi yin magana a barka kai kaɗai ka sheƙe aika yadda ka ga dama, kar wanda ya ce maka uffan. Wannan mustahil, ba zai ba insha Allah. A so da haka a wannan halkar ka ta 101 ta jiya, ka yi maganganu da yawa kana ƙoƙarin kore kanku wahabiyanci, amma bayan kuma da ka tabbatar, to wannan shine tanakubin. Ka tabbatar da sunanku na wahabiya, ka yarda, har ma ka kare sunan da ayoyi, ko da yake ba su da alaka da maudu'in da ka kawo. Ayar tana maganan baiwa ta Allah da sufar Allah ta Alwahabu da sunan shi, a kai kuma ka dawo kana kwatanta wai wannan sunayen na Allah in an danganta da alwahabiya, an ce muku wahabiya masu dangane, masu danganta ne, an yi nisban ku zuwa ga sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shirme ne, wannan shirme ne. Kuma idan wannan sunan kawai yana iya ba da dama, to dan me kuma kuke a challenge na Kadiriya? Ita Kadiriya ba sunan Allah ba ne ba? Abdul Qadiri daga Alqadiru ne, nisba ne zuwa ga Alqadiru ko? So da haka abubuwan wannan duk ku aji waɗannan abubuwa, ko wahabiyawa ne kuma ka tabbatar.
Kuma ka kare wahabiyanci, shikenan za mu zo mu dar akan wannan matsalar. Sannan abin da na faɗa ke daga kana so kawo mutane wasa da hankali, bari in maimaita. In ana son adalci a wannan dagar, kar a ɗauko littafin masoyin Shehu Tijjani abin da ya rubuta a kai, kar a ɗauko na maƙin Shehu Tijjani, a'a, a ɗauko na wani mutum wanda ba ya da alaƙa da Shehu Tijjani wajen soyayya ko ƙiyayya. Kawai shi yana a tsakiya, malami ne da ba ruwan shi, kawai tarihi yake rubutawa. Haka Muhammadu bin Abdul Wahhab na ce a aje na masoyan shi, kuma na maƙiyan nashi ma da kake magana a aje. Kawai a koma tsantsar abinda malaman tarihi da suke rubuta tarihin muhimman mutane na zamanin shi me suka ce akan shi. Wannan nake so kawai mu koma. Idan wannan abin laifi ne, to bari in ji menene daidai a gurinka. A'a, kana so a yi bayanin Muhammad bin Abdul Wahhab da abin da masoyan shi suka faɗa, shikenan. Ko kuma a kana so a yi bayanin Shehu Tijjani da abin da maƙiyan shi suka faɗa, wannan shine adalci a gurinka. In za a yi maganar Muhammad bin Abdul Wahhab, a ɗauko littafin shi, ko ka yadda da wannan, kar a kawo na maƙiyan shi. Amma in za a yi maganar Shehu Tijjani, a ɗauko littafin Taqiyuddin Hilali, babban maƙiyin Shehu Tijjani. Ka yadda da haka? Shine adalci a gurinka? Subhanaka haza buhtanun azim. In dai wannan ne adalci a wurinka, wannan adalci yayi muni. Sannan wannan shine abin da nake so da kai akan maganar wahabiyya ɗin nan. Sai ka yi ci gaba ka kawo a wai raddin da yan Qadiriyya suka yi wa Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu akan maganar sa ta Shehu Dan Fodiyo, da kuma raddin da Sunusi Kunni yayi wa yan Qadiriyya. Wannan abin da yake bani mamaki shine, idan har malami na gaske na sunna ne, idan ya ga wata wuta wadda za ta iya kawo rabuwar kawuna tana ƙoƙarin ruruwa a cikin al'umma, ƙoƙari ake a kashe ta. Amma yanzu ka ɗauko wancan ka kawo, ka ɗauko wannan ka kawo, ya zama annamimanci fa kenan. Malam, yanzu kai banda sha'ani kawai ka haɗa Ƙadiriya da Tijjaniya, ka haɗa Tijjaniya da Ƙadiriya, ba abin da kake so. Wato kai kana so ya zama abokan rigimar yan ɗariƙar Tijjaniya ba ɗaya ba ne. To ina so in faɗa maka, Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu da Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, idan ka bi littattafan Shehu Tijjani, babu suka guda ɗaya akan Sidi Abdulkadir Jilani. Hasali Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin waliyai kakkaf kakkaf ɗin waliyai, babu waliyin da Shehu Tijjani yake kaddarawa, yake ganin girman shi, har yake ambata shi da Sultanul Auliya sai Sidi Abdulkadir Jilani. Wannan yana girmama dukkan waliyai, amma waliyin da yafi ba daraja da fifiko ba kamar Sidi Abdulkadir Jilani. In ka bi littattafan Shehu Tijjani zaka iske haka nan ne, in ka bi littattafan mabiyan Shehu Tijjani zaka iske haka nan. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu yayi ɗariƙu da yawa kafin ya samu ta'asisin ɗariƙar shi Tijjaniya, amma ɗariƙar da yafi ba muhimmanci ita ce ɗariƙar Qadiriyya. Kuma duk yawon da yake, duk garin da ya je, yakan sauka a zawiya ta ɗariƙar Qadiriyya ne. Saboda haka ɗariƙar Qadiriyya, ɗariƙar Shehu Tijjani, idan an samu wani abu na saɓani a zahiri tsakanin mabiyan cikinta, sai mu ɗauka saɓani ne wanda wani rashin fahimta ƙarami ya kawo, wanda har a cikin malaman izala kuma ana samu. Izala suke yi amma suna saɓani da juna, kamar yadda kake da ɗan gidan Gumi, ai izala kuke yi amma kuna saɓani da juna. Wannan kuma bai nuna cewa kai zaka zagi izala ba ko shi zai zagi izala. A'a, wata shakhsiyya ce a tsakaninku ta haɗa wannan. To wanda yake ya kamata ya kula, yanzu ni na san saɓanin ku ɗan gidan Gumi, amma ni ban taɓa magana akan wannan ba, saboda bana buƙatar annabimanci. Ya kamata a yi ƙoƙarin haɗa mutane, ba a yi ci gaba da ƙoƙarin raba su ba. Saboda haka ina ganin kar malam hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka akan shi, shiraru ibadillah almasha'una bin namima, su Annabi ya fara faɗi, su ne shiraru ibadillah almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba, albaghuna lil bura'il anata. Kar ka zama cikin waɗannan, kar ka zama cikin waɗannan. A wannan kenan. Sannan sai ya kawo magana Shehu Ɗahir radiyallahu ta'ala anhu, yayi ta wasa da hankalin mutane akan Shehu radiyallahu anhu ya ce wai ƙara a zaɓi Kirista da a zaɓi ɗan izala. Wannan ƙadiyyar Shehu radiyallahu anhu yayi magana akan ta, Shehu Ɗahir Bauchi radiyallahu anhu yayi magana akan ta filla filla, bai ɓoye komai ba, kuma ya faɗi mahangar shi. Mahangar shi sai da ya faɗa ce a lamarin zaɓe, ba fa a magana addini yake ba, ba magana ce ta addini ba. Kuma bari in bi ka a hankali. Wannan musulmi ne, wancan kirista ne, haka ne? Eh. Idan na zaɓi kiristan nan, idan ya je ba da Bible zai mulki Najeriya ba, ba da Bible zai mulke ni ba, da constitution zai mulke ni. Idan na zaɓi Musulmi ba da Qur'ani zai mulke ni ba, da constitution zai mulke ni. To da Allah ina so a mafahuminka, menene hukuncin musulmin da ya zama shugaba a jagoranci, ya zama shugaba, ya aje zancen Allah Alƙur'ani, ya ƙi yin shari'a da Alƙur'ani, ya koma yana shari'a da constitution? Menene matsayin shi kanshi wannan musulmin ma tukunna? Menene matsayin shi kanshi wannan musulmin? Ina ga akwai wani abu da za a gyara ne?
Ci gaba.
Yau to ai shine dan kar a wannan.
Ya ɗan yi karkace ne a koma haka ne wannan.
Yau ina ga in ya fito shi kenan, wannan ya tsaya ne?
Eh, to ya cika ne.
To okay. So idan abinda nake cewa, menene a mafahuminka matsayin musulmin da ya zama shugaba sai yake hukunci da littafin da ba na Allah ba da gangan kuma?
Gefe ne ya zauna ya koma gefe ya zauna ɗaya mutum. Amma mutum ma ya tsakiya shi ne kawai na.
Da Allah yana so ka yi karatu akan wannan, kuma ka ɗauko mana ayoyin nawa mallam ya hukum bima anzalallahu guda ukun nan, kai mana bayani. To idan ka gama bayani sai ka fahimci a tsarin siyasar Najeriya babu wani maganar musulmi ko Kirista. Wane ne zai kare muradinka, wane ne zai cutar da kai? Wannan shine kawai. Duk mutumin da ya kaji yana kwakwazan musulmi Kirista a siyasar Najeriya, wani interest ɗin shi yake so ya sa. Amma da a ce yau ga wani musulmi ya fito ya ce ni in kun zaɓe ni zan yi aiki da Ƙur'ani, ko kuma cabinet ɗina ga baki ɗaya banda 'yan majalisu da za a zaɓo daga wasu guri, amma ni duk wanda zan yi appointing ɗin shi da hannuna, daga masu bani shawara zuwa mataimakina zuwa wancan ministoci na, zan yi tafiya da musulmi kawai a ƙasata a matsayina na musulmi. Wallahi wannan mutumin ba ɗan izala ba, ko ɗan ƙalaƙato ne ko ɗan shi'a, zan zaɓe shi. Amma musulmi ya zo ce ka zaɓe ni zan ma hukunci da littafin kafirai, ko kuma in ɗan sassauta in ce kawai zan ma hukunci da constitution. Kirista ce ka zaɓe ni zan ma hukunci da constitution, ashe aikin banza, duk tafiye su ɗaya ne. Saboda haka yanzu a nan ba wani maganar musulunci, dan shi musulmin nan ma yana nema ya jefa kanshi a haɗari, dan musulmi ne shi amma bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Ulaika humuz zalimuna, ulaika humul kafiruna, ulaika humul fasiquna, tana nan za ta bi shi. So da haka aka rauka Allah, ku daina rikitar da wannan maganar, ba magana bace ta addini. In kai ka addinantar da siyasar Najeriya, to ita siyasar Najeriya ta ki yarda ta addinantu. Kuma duk wannan abin da kuke wallahi duk ƙarya ce, kawai wani interest ne kuke son karewa, shine kawai gaskiyar lamari. Wani interest ɗinku ne kuke son karewa. Amma ni ban yadda a Najeriya ana siyasar musulunci ba, ban yadda ba. So da haka ko a wurina wallahi yau in aka tsaye da ɗan izala, aka tsaye da kirista, wallahi zan zaɓi kirista. Bari in ba da wani misali. Musulmi tun da ana wannan COVID-19 ɗin, jihohin arewa na musulmi duk gwamnoninsu suka yi lockdown, suka hana sallar juma'a. Me ya taimake su akan wannan? Wallahi da musulmi ne. Da ba musulmai ba ne ba su ba za su yi wannan. Bari in buga misali da gwamnan Plateau, ba musulmi ba ne. Aka kalla tun da aka fara lockdown an hana sallar juma'a ko guda ɗaya a Jos? Duk ranar da juma'a za ta gitto sai ya buɗe, sai ce a fito ranar Alhamis, kar a koma sai ranar Litinin. Har aka zo yanzu Plateau haka suke yi. Me yasa? Saboda kirista ne, idan ya rufe sallar juma'a za a jefe shi da cewa wannan ai kafiri ne, saboda haka yana so ya yaƙi musulunci. Shi yasa yake jin tsoro, har yanzu bai hana sallar juma'a ba. Amma namu musulmin fa, kai ka ce suna yaƙi da musulunci, in ka faɗi wannan su ce ai mu musulmi ne. Saboda haka a haƙiƙan lamari, hasali musulmin ma in ya samu dama yanzu cutar da mu kawai yake yi, saboda yana ganin dan uwanmu ne musulmi, ba za mu iya challenge din shi ba, dan da mun yi magana sai ce ni ma musulmin nan ne. Amma kafiri yana da takatsantsan. Shi ya sanya gwamnatin baya ta kafiri da ta wuce, Jonathan, wani irin inganci ne bata ɗauki matakai na wa almajirin da yake karanta Alkur'ani, ba fa boko ba, ba constitution ba, ba Bible ba, Alkur'ani. Irin makarantun da Jonathan ya gina wa ɗaliban Alkur'ani bai gina wa ɗaliban Bible ba, dan shi kafiri ne. Amma da musulmin ya zo fa, yau gashi wani gwamna zai fito ce na haramta almajirci a jihata, kuma duk wanda na kama a gidan shi ya aji almajiri zan ci tare shi 200,000, sannan in ɗaura uban yaron. Musulmi, kai zaton ka wannan gwamnan da kirista ne ya isa haka a jihar shi? To so da haka ina so in faɗa muku, musulmin da kuke ta yaƙi a kansu, in sun zo babu wani abu da suke yi illa su cutar da musuluncin. A irin wannan siyasar dole sai kun yi amfani da hankali. In musuluncin za a yi zalla, wallahi musulunci, wallahi ka Allah, in musuluncin za a yi zalla, ko kai ka fito zan zaɓe ka.
Amma a irin siyasar Najeriya yanzu, billahi lazi la ilaha illa huwa, malam, ka fito yanzu kai, ba wai ana maganar musulmi ba, ai musulmin ma kai malam ne ko a cikin izalan ma kai malam ne, wallahi tallahi ka fito da kai da wani Jacob, sai in je in dangwala wa Jacob, saboda na san in Jacob ya ci ba zai sanya a rufe masallatai ba, ba zai sanya a hana karatun Alkur'ani a makarantun allo ba, ba zai sa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza ba, saboda in yayi zai ji tsoro na ni musulmi, zai ga kamar ya kunta, amma kai hankalin ka kwance za ka yi. Abin da Shehu Ɗahiru Bauchi ke so nuna muku kenan a lokacin. A kula da kyau, maganan waliyai in suka yi ta ma aka ƙaryata, sai Allah ya kawo abin da zai fassara abin a waƙi'i. Halin da al'ummar musulmai suke ciki a yanzu bai da kyau. In tuna maka wani abu a baya, akwai gwamnatin musulmi da aka yi a baya. Ba fa ina so in yi challenge na musulmai ba ne, a ina so in yi challenge na ayyukan da suke yi da sunan su musulmai ne. Musibar Boko Haram, kowa ya san cewa eh, daman da ta taso, amma abin da wasu suka yi ta auna shi a matsayin kuskure na farko da aka fare a Boko Haram, kashe Muhammad Yusuf. Kashe Muhammad Yusuf da farmaki da aka kai mutanen shi a daidai lokacin da wannan gwamnatin ta musulmi, Allah ya ji kan shugaban kasa Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada masa rahama. Kowane ɗan adam yana da kure, saboda haka shi ma wannan janibin shi ne na kure, yana da daidai da yawa. Muna yi masa fatan Allah ya amshi daidai din shi, Allah ya gafarta kurakuran shi, dan ba zai zama perfect ba, ba zai zama shi ma'asumi ba ne ba, dole ya samu kurakurai. A daidai lokacin da ya ce waɗannan musulman 'yan tada kayar baya da ke arewacin Najeriya a je a kashe su, a wannan lokacin ya je ce kafirai 'yan kudu 'yan tada kayar baya a zo a kira su a riƙa ba su allowance duk wata. A ji da kyau abubuwan da suke faruwa. A daidai lokacin da yanzu ake nan za a je a kashe musulmai a Zamfara, a kashe musulmai a Sokoto, a kashe musulmai a wasu gurare daban. Amma a wannan lokacin ne za a samu idan wasu mutane sun tashi daga yankin Yarbawa ko, astaghfirullah, wannan ba maganan kar maganan ya koma kamar wasu za su kalli abin kama a matsayin siyasa, amma ba bai da alaka da siyasa ko kaɗan. Ina so in alamta maganan cewa sai mun yi taka tsantsan, a kalli kiristocin, a kalli musulmai, in suka hau wanne ne, wani aiki musulmai suke na ciyar da musulunci gaba, wanne ne, wani aiki suke na ciyar da musulunci gaba? In za ka zaɓe su ne don su ciyar da musulunci gaba, wallahi ba sa ciyarwa, siyasa su kawai suke yi. Su za su zo su yaudare mu, mu musulmai, kafin zaɓe su nuna ƴan uwanmu ne su, amma in sun ci siyasa su kawai suke yi. Yanzu wani gwamna ne ya zo wajen kamfen ya ce ku zaɓe ni don in hana almajirci? Ba za su iya faɗa ba lokacin zaɓe, za su nuna suna tare. Har an nuna hoton wani gwamna a tsakiyar almajirai lokacin kamfen, ya je suna mai addu'a a tsakiyar almajirai. Amma yanzu shine ya zo ce duk almajirin jihar shi zai ɗauke shi da makarantar Qur'ani ya kai makarantar boko ta nasara. A Najeriya, gwamnan musulmi wanda ya je tsangaya ce shine alaran magwani, zai ɗauke ɗaliban Alƙur'ani daga makarantar Qur'ani ya kai su makarantar nasara. Yanzu duk waɗannan ijabiyat ne, abubuwan alkhairi ne da za mu kalli wai mu ce wai dan musuluncin su za mu zaɓe su? Menene suka yi mana a musuluncin? So da haka magana shi yasa Shehu radiyallahu anhu ce magana a maganan siyasa, a maganan zaɓe. Shehu rubuci sai da jaddada wannan ce a maganan zaɓe. To waɗannan abubuwan su ne muke bibi. Ina fatan masu hankali za su kalli abin a yanda yake, a daina sa ta asubanci dan Allah, a riƙa kula da abubuwa yadda zai zama an riƙa yin adalci cikin lamura, kuma ana raka hankali, ba a riƙa bin mutane haka nan a makance ba, a gigice kawai ana shirme, duk abin da ya faɗo shi za a faɗa. To wannan shine. Ina ga za mu takaita wannan halkar a nan saboda minti mu 30 ya kai. A halkar mu ta biyu zan kuma dira akan maganar shi ta biyu, shi ma abin da ya yi a halkar shi ta biyu ta jiya, saboda ya mai maganganu da yawa a cikin halkar shi ta biyun nan ta jiya. Sai mu bi su a hankali mu gani yaya lamarin zai zama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi.